Je ka sa Professor Dawud, za ga sunan shi ya fito a duk wani search engine, Google ko Yahoo ko wane ne. Ka je za ka ga abin, za ka ɗibe shi. Ya faɗa, ya ce dole ne a fito, yana faɗin link ne ma tsakanin Boko Haram da Maitatsine. Akwai abin da kuma shi kanshi Professor Dawud bai sani ba. Ni da Muhammad Yusuf ya gaya min an kashe uban shi ne, ni da shi ya gaya min muna cikin mota ta Starlet. An kashe uban shi ne a ina? A Rijiyar Zaki, ya zo kawo wa Maitatsine gudunmawa. Duk waɗannan abubuwan kuna Ahlus Sunna ba ku san su ba, kuma mu fito mu faɗa wai ku ce mun yi ƙarya. Wallahi jama'a, wallahi ba mu da buƙatar ƙarya ko misƙala zarratin. Mu Ahlus Sunna ba mu buƙatar ta. Gaskiya da muke da ita ta ishe mu mai wa'azi, ta isa mu bauta Allah. Ba mu da buƙatar mu wa kowa ƙarya. Kuma duk wanda kuka ji mun yi condemning, wallahi ƙarya ne. Daga baya ka zo ka samu saɓanin abin da muka faɗi, don mu ba table research muke akan mutane ba kaɗai, muna yin field research, kuma muna yin dogon bincike ne mai faɗi, sannan mu fitar da cewa wane kafiri ne ko wane ɗan bidi'a ne. Don haka mu kaɗai ne 'yan salafiya a tarihin duniya ba mu taɓa hukunta cewa wane kafiri ne ko ɗan bidi'a daga baya an samu bambanci ko saɓanin haka ba. Ba a taɓa yi ba a tarihin 'yan salafiya. Ga littattafanmu nan na jarhi wa ta'dil. Al-Imamu Abdul Ghani Ibnu Abdul Wahid Al-Maqdisi, yau shekara kusan 1000 ya rubuta littafi Al-Kamil, Al-Kamilu fir Rijal. Mizzi ya zo ya rubuta Tahzibul Kamil. Mu kaɗai ne muka yi maganganu akan mazaje. Ko an ki kuma daga baya sai a da a ce shegu yan salafiyan nan haka dama suka faɗa, gashi nan. Sai yanzu ne duk da abubuwa suka faru sai a ce duk abin da Albani ya faɗi gashi nan. A'a, to me amfanin kuma wannan? Sanda muke faɗa muku ku ɗauki mataki, a lokacin idan ku ba ya rufe ba? Kuna ganin wai yadda kuke 'yan ƙungiya, kuna ƙin mutane kawai saboda ƙungiyanci, ku ne musu sharri saboda ƙungiyanci, wai sai kuka ɗauka mu 'yan salafiya haka ne. Ba ma zagin kowa, ba ma kafirta kowa saboda ba ɗan salafiya ba ne. A'a, muna faɗin abin da yake tare da shi ne, abin da yake tare da shi muke faɗi. Yaro ne yana shi'a a garin Damaturu, na je ina wa'azi sai ya rubuto takarda: "Malam Albani, me yasa kake zagin Zakzaky?" Na ce a'a, ba zagin Zakzaky nake ba, ina kafirta Zakzaky ne. Kaga ko kafirta ta fi zagi. Kafirta shi nake saboda kafiri ne, ga irin aƙidojin shi. Wannan ya yunkurar da yaron ya je fara bincike, tuni ya fito yanzu ya fita daga cikinsu ya koma ya nemi su raddi. Ba ma zagin kowa, ba ma attacking kowa, amma muna faɗin gaskiya ne akan mutane. To wai sai a ce wai mu waye wakilta mu? Ilimin da muka yi, tace addini muke yi. Za a bar addini ne haka? Ba za a bar addini haka ba. Dole sai ane ana faɗin kaza ba daidai ba ne, kaza daidai ne. Kai, inda ba a faɗi, wawaye da suka yawa a Najeriya, ba an shiga uku ba? Microphone ɗin nan gobe in wani ya zo ya jawo aya ya ce wa makaru wa makarallahu, kun jin da microphone ya fito. Na rantse da Allah wasu shikenan, wa makaru wa makarallahu, sai ce kun jin da microphone ya fito, sai ce kun ji microphone a Ƙur'ani. Ƙauman ludda, wani ya ce mutane sun yi ɓarin ludayi. A Najeriya ake wannan tafsirin. Ƙauman ludda, mutane sun yi ɓarin ludayi. To yanzu ka tafi cikin jahilai, ka tara kwana a gwara ɗin nan, ka sa lasifika, ka ce wa makaru wa makarallahu, jama'a kun jin da Allah ya faɗi makirfon a Ƙur'ani. Shikenan, kwana 2 za ku kafa masallaci, za ka samu ladani da duk jami'an ƙungiya. Najeriya, ko kun fahimta jama'a? An bar mutane da jahilci har kwakwalwarsu ta mutu, don haka ba ta iya tunani da kanta. To dole sai ane ana faɗin kaza sharri ne, kaza daidai ne. Don haka mu Ahlus Sunna ba za mu shiru game da duk wanda ya ƙirƙiro muguwar bid'a ba, sai mun faɗi. Ya rage ya ɗauki makami a kanmu, za mu ɗauki makami a kan shi. Shikenan kawai. Shi da ya ɗauki makamin, is it official? To ku kuna jiran officially za a ba ku izinin ku ɗauki makami a kan shi?
Malaman ahli sunna da aka kashe akan wannan fitinar da ahli sunna sun ɗauki makami. Ku je ku ga Bauchi abin da ya faru. Ba sun yi gargaɗin za su kashe su Idris Abdulaziz ɗin ba? Almajiran Idris Abdulaziz ƙarfe 3 na dare suka shiga gidajensu, suka taso kowanne shege suka gaggaura mishi mari. Ka gane mu? Eh, mun gane ka, mun ji abin da kuka faɗi, ku faɗi, duk za mu bi ku da iyayenku kaf a garin nan, sai mun ƙara irinku. Don haka ba za mu kara malamanmu ba, mun ƙyale ku. Ai ba digiri ne muka iya wannan ba, kuma ba digiri ba ne. Ana digiri akan iskanci ne? Kowa ya iya, kowa ya iya, kowa da digirin shi, uwar shi ta haife shi na iskanci. Ran da yake so kawai zai yi downloading ne. Gashi ne ya ce fakharajtu.